Kafofin yaɗa labarai na ƙasar Iran da na ƙasar Rasha sun tabbatar da gwaji na wani hatsabibi kuma mummunan makami wanda ake ce ma makami mai cin zango nahiya zuwa nahiya, da Turanci da ake ce ma intercontinental ballistic missile, wanda ƙasar Iran ta gwada. Wannan bayanin ya zo ne a daidai lokacin da hankali ke ƙara tashi kuma al'amari yana ƙara canzawa a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar ta Iran, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta yi gwajin wannan hatsabibin makamin a nan ƙasar Iran ɗin, wanda ya tashi tun daga ƙasar Iran ya nufi ƙasar Rasha, kuma ya sauka a arewacin Siberia inda babu kowa, babu ɗan adam a wannan wurin. Ya sauka da yadda kuma amincewa da haɗin gwiwa na ƙasar ta Rasha, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa wannan makamin yana cin zangon kilomita 10,000 a sararin samaniya, kuma a cikin minti 20 zuwa 25 zai iya zagaye duk inda aka aike shi ya je ya sauka ba tare da wani jinkiri ko ɓata lokaci ba. Wato akwai partnership mai ƙarfi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran a wurin ƙere-ƙeren makamai na zamani a wannan lokacin, tun daga jirage marasa matuƙa zuwa sauran harkoki na makamai wanda ake gudanarwa, kuma kasuwanci ce da sauye-sauye da musaya na fasaha da kimiyya don samun tsaro da ci gaban wa'innan ƙasashen. Wannan lamarin shi ma yana daga cikin babban al'amari wanda canji ne a zama na duniya da ake da shi a yanzu, wanda in ya tabbata hakan ne da gaske ne kamar labaran da muka samu, zai ƙara sama ƙasar Iran ta zamanto ta samu tsaro da ƙima da mutunci a idon duniya. Duk wa'innan labaran nawa ba za su zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajanmu, kun yi downloading na Ɗan Shuwasop. Ɗan Shuwasop data ne mai sauƙi, mai rahusa, data ne mai ƙarko wanda ba ku buƙatan wani data in ba wannan ba. Ni ma da shi nake amfani. Ɗan Shuwasop alkhairi ne.
Assalamu alaikum. Wato ana ta kira na kuma ana tambaya, ana ta turo mun ta messages da sauransu, a wanda ke a kwanda masu kiran direct suna tambaya wai da gaske ne ƙasar Iran ta yi gwajin ICBM, wato intercontinental ballistic missile, wato makami mai linzami mai cin dogon zango daga wannan nahiya zuwa wata nahiya, wato intercontinental kenan. To a iya bincike da muka yi, kun sani haka nake, wanda yake na ji wasu suna faɗin cewa ta yi amfani. To a gaskiya babu inda Iran ta fito a hukumance ta ce ta yi amfani da intercontinental ballistic missile, ba inda ta fito ta ce ta yi gwaji, kuma babu kafafen labarai da suka ɗau wannan labarin. In ka lura, in ka shiga a fact checking da muka yi, wato bincike na kwakwam, za ka ga wasu labarai daga Facebook, daga Instagram da sauransu. Ina yin gaya muku akwai labarai sahihai, akwai labarai wani tunda yanzu kawai social media yawa, wani zai kafa kyamara kawai abin nan kafa ka wani abu ya yadu. Mun samu irin wannan. To an sha wannan magana 2023 an yi wannan, aka ce Iran ta gwada intercontinental ballistic missile, wanda yake a lokacin abin da ta gwada ita ce Khorramshahr 4, inda wani dan majalisa na ƙasar Iran a 2023 ya fito. A 2024 ma an yi wannan magana, ya fito a inda wato Khorramshahr 4 ne aka yi testing. Khorramshahr 4 aka kirkire ta a 2023, aka yi gwaji a 2024 da sauransu. Ita Khorramshahr 4 ita ce makami mai linzami mafi girma a ƙasar Iran, wato Khorramshahr 4 Kheibar. Wato a ita wannan makami ita ce kololuwar missile a ƙasar Iran, wato a cikin makaman Iran. Wato tana da haɗarin gaske, tana ya ɗaukar nuclear warhead, sannan kuma tana cin zango, tana cin kilomita 2000 zuwa 2500. Wato har yanzu ita Iran ba ta fito ta ce tana da ICBM, intercontinental ballistic missile, ba. Ƙasashe takwas kawai suke da ICBM a duk duniya: America, Russia, China, France, UK, India, Israel, North Korea, sai kuma abin nan su ne waɗannan dai masu nukiliya, su ne masu intercontinental ballistic missile. To ita Iran, wato kamar yadda na gaya muku, babu Inda ta fito ta ce tana da wannan, ko ba inda ta fito ta ce ta yi wannan gwaji, kuma babu wani kafafen yaɗa labarai da suka fito da wani labari. Wanda ke na ga muku, a 2023 aka fito aka yi Khorramshahr 4. Akwai Khorramshahr 1, akwai Khorramshahr 2, 3, 4. Khorramshahr 4 shine mafi ƙololuwa. Tana iya kare nuclear warhead, kuma tana fasa kai, kuma tana tafiya da gudu, kuma tana da haɗarin gaske, tana da nauyin gaske saboda is fuel powered. Sannan bayan Khorramshahr 4, wato a jerin missile masu haɗari na ƙasar Iran, bayan Khorramshahr 4 akwai Kheibar Shekan. Kheibar Shekan ita kuma is solid fuel. Ita Kheibar, ita Khorramshahr Kheibar, ita is fuel, is just liquid fueled, mai ƙarfi ne, tana da ta'adin gaske, tana fasa kai, kuma tana tafiya da ƙarfi. Air defense ba su kawai zai iya kare shi ba. Iran ta yi amfani da shi a ƙasan yaƙin kwana 12, daidai ƙarshen yaƙin, a lokacin da Iran ta ce za ta yi amfani da wani, za ta fito da wani missile mai haɗarin gaske. A wannan, wato wannan lokaci ta yi amfani da Khorramshahr 4 ɗin kenan, a lokacin da ta aka yi wani yaƙi goma sha abin ta yi. Kuma akwai kuma sauran missile masu haɗarin gaske kamar irin wannan Kheibar Shekan, shi kuma da ce muku solid fuel, shi kuma yana da abin da ake cewa independently targetable re-entry vehicle, independently targetable re-entry vehicle, wato tana fasa kai, tana tafiya da kawuna, sai ka harba ta sai ta tafi da kai. Sannan kuma kawunan they are maneuverable, wato za su iya burkewa, suna burkewa air defense. Idan suka taho sai su duka suna zigzagging, wato su burkewa air defense je su hitting target. Su ita wannan Kheibar Shekan kenan. Daga Khorramshahr 4 zuwa Kheibar Shekan a su missile masu haɗari a ƙasar Iran. Daga nan kuma akwai Sejjil. Ita kuma Sejjil, ita kuma is intermediate range ballistic missile na ƙasar Iran. Ita ma is solid fuel. Ita ma tana da haɗarin gaske, tana tafiya a guje, tana cin kilomita 2,000, tana cin kilomita 1800. Sejjil kenan. Akwai irin su, akwai Imad. Imad ita kuma intermediate range ballistic missile ne, ita ma solid fuel ce. Akwai irin su Shahid, wato Ghadr Shahir. Akwai Shahir 1, akwai 2, 3. Shahir 3 shine wato latest ɗinsa, wato suna updating. Shi ma yana da haɗarin gaske, shi ma intermediate range ballistic missile ne, shi ma yana cin dogon zango. Akwai irin su Fatah 1, 2, 3, ita ma duka duka ballistic missile ɗinsu ne da hypersonic, suna da gudun gaske. To waɗannan su ne some of the most dangerous ballistic missile da ita Iran take da su, wanda kuma tana sabunta. Kamar ita wannan Khorramshahr ɗin, Khorramshahr ita ce mafi ƙololuwa. An bata wannan suna ne saboda wani yanki ne a Iran lokacin da aka yi yaƙin ƙasar Iran da Iraq, an yaƙi a wannan ƙasar, wannan yanki da ake cewa Khorramshahr, shine aka samu wannan suna Khorramshahr. Kuma Khaibar wato wani yaƙi ne da aka yi lokacin a Makka a zamanin Annabawa, aka yi wannan yaƙi a wani ɓangare na Makka, wato shine Khaibar. So duk da wannan suna da aka sa kenan, wanda yake su ne suke, wato ana sabunta su. Ita Khorramshahr ɗin akwai tun fara tun daga tun 2010 suka fara ƙirƙirar Khorramshahr. Sun 2010 suna sabunta Khorramshahr 1, Khorramshahr 2, Khorramshahr 3, Khorramshahr yanzu zuwa Khorramshahr 4. Yanzu suna aiki akan Khorramshahr 5. To Khorramshahr 5 ɗin zai iya cin zango mafi da wannan. To a wannan shine wanda yake so far akan missile ɗin ƙasar Iran, a ɓangaren missile wanda yake mun sani ita ƙasar Iran ta fice a ɓangaren missile da sauransu. Sannan kuma wato batun ita ICBM, gaskiya ita Iran bata fitowa ta ce tana da ICBM ba, bata kuma taɓa wallafawa ba. Idan za ku shiga shafuna ko kuma gidajen labarai, yaɗa labarai na ƙasar Iran da sauran wurare, ba za ku ga wannan. To mutane ne suka fito da wannan saboda san rai da sauransu. Yanzu za ka ji wasu suna cewa a ai kaza kaza. To wannan shine gaskiya. To yake na sha gaya muku ni idan gaskiya ta zo zan faɗe ta ne ko akan wane ne. Allah ba shi da abin da mutum zai faɗa, amma wannan shine gaskiya. Kuma wannan na faɗa na ce kuma wato a duniyar missile a Iran tana taka rawa, wato kusan a Gabas Tsakiya ba masu missile ɗinta. Kun ga wannan is a fact, ba masu missile ɗin ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya gaba ɗayanta. Kuma Iran ita ta saidawa ƙasar wato Rasha da Shahid missile, wanda ita ƙasar Rasha Shahid drone, da ita ƙasar Rasha kusa akwai Shahid missile, akwai Shahid drone, wanda ita ƙasar Rasha Akwai kuma a Hajj Qasim. Hajj Qasim shi ma wani missile ne, intermediate range ballistic missile ne Hajj Qasim, wanda ke an sa wa sunan wato Janar Qasim Suleimanu ma wannan missile din. Duka suna da haɗarin gaske. To a mu dawo baya inda na ce muku a ta ƙasar Iran ta zo tana saida wa ƙasar Rasha da wato Shahid drone, wanda ƙasar Rasha ta je ta yi modernizing Shahid drone, ta ƙara mai ƙarfi, ta daina siya na ƙasar Iran, wanda yake wannan ajiya bincika a ga haka ne. Wanda yake mun san ita ma Iran tana shiro kayan yaƙi daga ƙasar Rasha, kamar irin su air defense S-300 da sauran missile da sauransu, a technology da wajen nuclear power da sauransu, wajen Bushehr da sauransu, da su nuclear energy da sauransu, wanda yake kuma daga baya wato mun fahimci cewa ita ƙasar Rasha bayan ta siya wannan Shahid ɗin, sai ta canza technology ɗin, sai ta zo ba ta yi oda yanda odan wannan abu da sau ta shiga ta canza technology. Dama ta ƙasashe suna yin haka, su re-engineering ɗin kayan yaƙi, ita ma Iran ɗin tana yi da sauransu. Da wannan shine magana, wannan shine abin da yake faruwa, wanda yake so far dai a fact checking da inda ka je ba za ka gana ba. Wanda ke shi ballistic missile ba abu ne ba ne boyayye, wanda ke na gaya muku ƙasashe takwas suke da ballistic missile, intercontinental ballistic missile a duk duniya.